Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 37. Share mai maganar yayi, yana kuma tattaro hankalinsa da nutsuwarsa kan Dina ɗin, ya ce, "Look Madina, I know at least yanzu kin tuno wani abin da kika sani ko? You can't do this to me. Please talk to me, please." Shiru tai kawai tana kuma kallon sa, nan kuwa babu abin da ta tuna game da shi. In fact, a takura ma take saboda tsoronsa take ji sakamakon tsawar da yake daka mata. Haka yasa duk ta kasa sake sake jikinta. "Madina," ya faɗa, "what is going on here?" Ya jiyo muryar Umma. Cike da ɓacin rai Umma ta ƙaraso gurin, ganin yadda ya damƙe hannun Madina ɗin cikin nashi, ba ƙaramin ɓacin rai ta yi ba. Hannun Dina ɗin ta kama ta fisge shi daga cikin nasu, cikin ɓacin rai ta ce, "How dare you? Ka fara wuce gona da iri fa." Shiru ya bai ce komai ba, don kuwa baya tunanin zai iya sake tankawa Umma idan tana magana. Dina saurin ɓoyewa ta a bayan Umma. Kallonsa Umma ta ce, "I warn you, did not eat that da a ce zaman ka kai a can, da baka zo ka tadda bacin rai da damuwa ba. Abinda nake gudu kenan, hakan ya sanya ban sanar da Jafar halin da take ciki ba. Har had he known, na san babu abin da zai hana shi zuwa nan. Duk ƙaunar da kake mata, kana tunanin yafi wanda ɗan uwanta ke mata ne? Amma shi ya bi doka ta, ya zauna inda na umarce shi. But look at you, sai da kai dukkanin yadda kai ka kasa controlling zuciyarka ka biyo ta nan, kana tunanin zuwa tarar da farin ciki, sai dai ya tadda aka san hakan. Tunda yanzu ka samu abin da kake nema, zaka iya tafiya. Duk ranar da muka dawo zaka iya zuwa ka duba ta. Please don't send me away. I care so much about your daughter. Kana nufin mu ba mu isa mu ba ta isasshiyar kulawa bane ba mu ko menene? Dukkanin halin da Dina ke ciki, baka kai ni jin zafin hakan ba. So now stay beyond your limit. Dina ba ta buƙatar ka yanzu a rayuwarta, don kuwa wahalar da kanka ma kawai za ka yi. I guess kai ma ba za ka rasa family ɗin da za ka kula da su ba. So from now on na yi maka tsakani da Dina, babu kai babu ita. I want you to stay out of her life for good. Ka je ka nemi wacce kuka fito daga kabila ɗaya tare, don kuwa a matsayinta ta Bahausa Fulani, ba na tunanin zan iya baka auren 'yata. A ƙarshe in a serious ta ƙarashe maganar ta is a serious tone. Ziyad jin maganganun Umma yake yi kamar ana watsa masa ruwan zafi a jiki. Kai ya fara girgiza yana faɗin, "No, no, no, I can't do it. I can't live without Dina. I can't live without Dina." Of course za ka iya rayuwa mana babu Dina, tunda ba a tare aka haifo ku ba, sannan kuma ka iya yin rayuwa tun kafin ka haɗu da ita. Kai ya girgiza ya ce, "That was a different thing, but Dina, I just could not imagine my life without her. Ba na buƙatar ja in ja da ke da kai ne. I have said my mind and I will not take back my word. I have suffering enough in my life, but please kada ki sake nisanta ni da Dina. I beg you, aunt," ya faɗa yana kuma zubewa kan gwiwoyinsa. Ɗauke kai Umma ce kafin ta ce, "Ba na magana sau biyu, sannan kuma ba ƙoƙarin nesanta ka da Dina nake ba. Ina nufin ka rabu da ita ne ma har abada." "Please, aunt, I can live without Dina. I promise zan koma inda na fito in dai har ba za ki raba ni da ita ba." "You don't have to do that. As I told you earlier, I will repeat myself again. As from now on, babu kai babu Dina. Don't let me repeat myself for the third time. Stay away from my daughter forever." Shiru Ziyad din yayi, yana jin dukkanin wani sungun farin cikinsa na gushewa. Zuciyarsa yana jin ta kamar za ta fito waje da maganganun Umma din. Wani irin abu ya ji ya tokare masa makogwaron zuciyarsa na bugun suya sosai. Bai san dalilin da ya sanya Umma ba ta ƙaunarsa ba, bai san laifin da ya aikata mata ba. Dina ita ce farin cikinsa, amma kuma gashi yau guda tana neman yanke alaƙa da ke tsakankaninsu. Yana son Dina da dukkanin zuciyar shi da dukkanin jinin jikinsa, yana kuma jin ta tamkar numfashinsa. Bai taɓa ƙyashinta ba, soyayya yake mata na gaskiya ba tare da duban cewa ba ya fita wani abun ba. Babu abin da ya lacking a rayuwar except farin ciki, sai dai a duk sadda wani abun farin cikin ke neman kusantowa, a lokacin ne kuma za a yi dukkanin yadda za a yi na ganin an raba shi da shi. Bai san yaushe ne zai sake samun farin cikin da zai yi lasting kwana ɗaya a cikinta ba. Kullum zuciyarsa a cunkushe take, kullum zuciyarsa cikin kewa da begenta yake yi, da ita yake kwana kuma ya tashi. And now Umma na ƙoƙarin raba sa da ita.
And ita kuma ba za ta iya hana hakan ba saboda matsalar mantuwa da ta samu. Rintsa jajayen idanunsa yana jin yadda zuciyarsa ke rising da ƙarfi. "Doctor, why don't you just let him away from here? Ko haka zaka zuba ido kuma kana ganin abin da ke faruwa? My sick daughter need to rest domin samun lafiyarta," cewar Umma. Maido duban kan Ziyad da ke durƙushe tun ɗazun bai ciwo ya ga fuskar tasa ba. But haka kurum yake jin wani irin strange feeling a kansa. Idan ma shi ɗin ɗan uwansa ne a gare su, wai ai bai yi kama ma da su ba ko kaɗan. Sannan baya tunanin ɗan asalin cikin Najeriya akwai mai irin farin nan. Daga ganin sama kaga Balarabe ko kuma ba Indiya. Kallon bayansa kawai Sadiq ke yi, duk da bai san asalin kan zancen nasu ba, sai dai ya tausaya bawan Allah nan sosai saboda rabuwa da masoyi san babu daɗi. Umma ganin Sadiq ɗin ya ki kula ta, sai ma tsayuwa da yayi yana kuma kallon Ziyad ya sanya ta fisgo hannun Dina ɗin da niyyar su fice waje. Saurin riƙe Dina Ziyad ke ransa na mugun ɓaci. Tsayawa Umma ta tare da juya ganin Dina ta ki biyo ta, ta tsaya. Ganin Ziyad ɗin ne riƙe da hannun nata ba ƙaramin ɓata ranta yayi ba. "You can try as hard as you can to separate me with Dina, but that will not work," ya faɗa yana tashi tsaye tare da juyowa. Kallonsa kawai Umma ke yi cikin ɓacin rai. Wayar da ke hannun Sadiq ɗin ne ya suɓuce ya faɗi sakamakon arba da idanunsa da suka yi akan fuskar Ziyad. "Let's go of her now," cewar Umma. Bai motsa ba, haka kuma bai saki hannun Dina ɗin ba. Don ko ya kudurta a ransa cewar muddin ya saki hannun Dina ba tare da Umma ta tausaya masa ba, da ya bar ta kenan kuma har abada kamar yadda mahaifiyar ta take buƙata. "So you will not let go, Umma?" Alright, ta faɗa tana sakin hannun Dina ɗin kafin ta ce, "Let's see idan ita Dina ɗin choose to be with you or kuma prefer to walk away," ta faɗa tana kallon sa. Ci da bakinsa ya trying so hard to control his emotion. Juyowa Dina ɗin ta tana kallon shi kafin kuma ta yi saurin juyawa ga Umma tana miƙa mata hannu. Kallon su kawai Umma ke yi ba tare da ta ma baiwa Dina hannun ba. Sadiq da sauran nurses ɗin ma 'yan kallo suka zama a gurin. Juyowa Dina ta yi kafin ta sanya ɗaya hannun nata tare da fara kiciniyar cire hannunta a cikin nasa. Riƙon da ya mata ne ya sanya ta kasa kwacewa. Sosai ta yi trying wurin ganin ta ƙwace hannun nata, sai dai ta kasa. Hakan ya sanya ta fara yi masa kuka. Rintsa idanunsa ya zuciyarsa na matuƙar zafi sosai, yana jin zafin kukanta sosai a cikin zuciyarsa. Fara sassauta riƙon ta da ya mata yi, hakan ya sanya ta saurin fisge hannunta, sai dai kafin ta kai ga cirewa baki ɗaya ya yi saurin riƙo 'yar yatsanta da ke sanye da ring ɗin da ya bata. Wani kukan ta sake sanya, hakan ya sanya shi saurin sassauta riƙon inda ya yi saurin fisge yatsan ya ta yi saurin fisge yatsanta, ring ɗin na ficewa daga cikin hannun nata. Kallon ring ɗin ya tsaya yi kafin ya damƙe shi cikin tafin hannun shi yana ɗagowa kalli Dina da ta rungume Umma tana kuka. "So now Dina da kanta ta guje ka. Are you still going to force yourself into her life again? Ko kuwa ka haƙura?" Dubansa ya maida kan hannunsa da ke damƙe da zoben ya ce, "No, I will do as you said. I will not force myself into your daughter life again. I'm leaving her for good, not just because she does not like me, but because you forcing me and I will make sure ban sake shigowa rayuwar yar taki ba. I will make sure I stay far away from you guys. I will make sure I will become exactly who you want me to be. Thank you for all you have done to me and I really appreciate it. Ban yi fushi da ke ba just because kin raba ni da Dina ba. But na yi fushi ne da kaina for spending years loving someone that can never be mine. You are a mother and I'm sure you make the right decision for your daughter, which she will never regret. And yes, duk sadda Dina ta da hayyacinta, don't tell her that ke ce wacce kika raba mu, but I chose to leave her on my own saboda ba na son rusa farin cikin happy family like you. Just tell her that ni ne na ce ba zan rayu da ita ba. Idan kika yi hakan, then I know that she will hate me forever. Sannan kuma ta cire ni daga cikin zuciyarta, duk da kuwa ba na tunanin idan ina ciki tuntuni. Daga nan kuma za ta yi ƙoƙarin ganin ta mance da ni kamar yadda ni ma zan yi yanzu. I'm sorry idan na taɓa bata miki. I'm leaving." Ya ƙarshe yana mai da dubansa kan Dina da har yanzu nan bata ɗago ba. Kau da idanunsa ya daga kanta kafin kuma ya ɗaga kafa da ƙyar ya fice yana bige Sadiq da ya saki baki da hanci yana kallon shi.
Ba tare da ya kokali fuskokin waɗanda ke tsaye a cikin ɗakin ba. Da kallo Umma da ita ma jikinta ya gama yin sanyi tai, sai dai ta dake dai tana shafa kan Dina ɗin da ke rungume da ita. Cikin gudu Sadiq ya fice don mara masa baya, sai dai ko alamu dai bai ma gan shi bai gani ba, ko alamunsa ma bai gani ba, kamar wanda iska ya ɗauke. Yanzu nan fa ya fita. "Where could he be?" ya faɗa cikin gigi cewa, yana kuma yin hanyar waje da gudu tare da bangaje dukkanin wanda ke gabansa ya wuce. Har farfajiya asibitin Sadiq ya fice, sai dai bai ga Ziyad ba, bai ga kuma alamunsa ba. "Oh no," ya faɗa kamar wanda zai kuka, yana riƙe kai cikin mugun takaicin wautar da ya har ya bari ma ya fice daga ɗakin. Ofis ɗinsa ya dawo tare da ɗaukar makullin motarsa, ya ja ta tare da barin asibitin. Daidai lokacin Ziyad da ke tafiya yana jin kamar ruhinsa ta bar jikinsa ne ya fito. Kai tsaye motar sai ya nufa tare da buɗe ta ya shiga. Kansa ya ɗora akan sitiyarin mota, yana jin wani irin zazzaɓi mai zafi na neman rufe shi. Sosai idanunsa suka yi ja, kansa kuma na mugun sara masa. Da ƙyar samu ya ja motarsa ya bar cikin asibitin. Yau ma ficewa suka yi dan ganin sun kai Dina motsa kafafunta a inda suka saba kai ta. After so many attempts da ta yi a da kanta, ta kuma samu tafiyar tata ta dan daidaita, sai dai tana yin kaɗan za ta zauna alamun ta gaji. "Wow, seems like tafiyar ki ya fara miƙewa. I can't believe it," cewar ɗaya daga cikin nurses ɗin. Murmushi kawai Dina ta, kasancewa shine abin da ta ga suna yi. "So now me kuma ya rage?" cewar ɗaya. I think gudu, gudu kuma. Yep, no, ba za ta iya ba. Kafar tata ba ta yi wani ƙwarin da za ta iya yin wani gudu ba. Alright then, sai mu koma ciki. Riko Dina suka yi suka koma ciki. Zaune suka samu Umma na waya, don haka zaunar da Dina suka yi kafin su tsaya jiran Umma ɗin ta gama wayar. Dina idanu kawai ta zuba wa Umma tana kallon ta har ta ida wayar ta ajiye. Murmushi Umma ta kafin ta kalle su ta ce, "Har kun gama?" "Yes ma'am, sai gobe kuma." "Masha Allah, na gode muku sosai, Allah ya biya ku." "Kada ki damu ma'am, aikin mu ne ai. Mu za mu wuce yanzu, sai gobe kuma." "Alright, thank you so much." Murmushi suka yi kafin suka juya da niyyar tafiya. Tashi ita ma Dina ɗin ta yi tana mara musu baya. "A'a Dina," cewar Umma. Miƙewa Umma ta yi daga inda take zaune tare da zuwa ta kamo Dina ɗin ta ce, "Zo nan ki zauna, sai gobe kuma za su dawo." Hannu ta shiga kwacewa tana kwaɓa bakinta alamun za ta kuka. Ɗaya daga cikin nurses ɗin ce ta ce, "Dina, je ki zauna kin ji, gobe za mu dawo mu sake fita. Come on," cewar Umma tana riƙo ta. Ƙara ta saka tana ƙwace hannunta tare da maƙe kafaɗarta kafin kuma ce bayan tana ɓoyewa. Murmushi Umma ta ƙaƙalo kafin ta ce, "Me ke damunta kuma?" "Ma'am, ki kwantar da hankalinki, da mu ta saba yi ni kullum, shi ya sanya ba ta son mu tafi mu barta. Dina dear, zo nan ki ni kin ji," cewar Umma tana kai hannunta ta kamo ta. Sake ɓoyewa ce tana kankame su. "Ma'am, sai kin yi haƙuri, kin san fa yanzu kwakwalwarta ta koma tamkar irin ta yara ne. A hankali za ta saba da ke." Sosai Umma ta ji babu daɗi a ranta. Wai yau Dina ce ke gudun ta saboda bata santa ba. Wuri kawai ta samu ta zauna kafin ta ce, "Shikenan, ku je to." Ficewa suka yi still tana makale da su. Ofis ɗinsu suka koma da ita kafin kowace ta yi wurin tebul ɗinta. Dina kuwa wuri kawai take bi da kallo. Duk abin da ta gani kuwa sai ta ɗaga shi tana kuma kallo tare da son tuno ko menene shi. Idan ta kasa kuma sai ta ajiye shi ta kama wani. Wata nurse ce ta shigo ɗakin tare da kiran sauran emergency call. Ba tare da ɓata lokaci ba dukkaninsu suka ɗunguma suka fice daga ofis ɗin cikin sauri. Da kallo Dina da take kwaɓa bakinta kamar za ta kuka ta bi su kafin ita ma ta fice daga ɗakin a hankali cikin tafiyarta da bata gama warkewa ba. Ficewarta kuwa bata ga alamun sun ba, don haka wani hanyar da take tunanin nan suka bi ta bi. Tafiya take yi har ta sauko ƙasa ta yi hanyar waje, amma bata gansu ba. Da haka wani hanyar ta sake kamawa ta fara bi har ya kai ta zuwa wani gurin da babu mutane sosai. Wage-wage ta fara yi kafin kuma ta samu irin kujerun da ƙarfe masu kyau da aka yi ɗin nan ana ajiye su a wajen asibiti, ta zauna idanunta na kawo hawaye. Dillowar hawayen yayi don haka digowa hawayen yayi don haka ta kai hannunta ta shafo shi tana kallo, don kuwa bata san menene shi ba. Ta ga dai kamar irin abin nan ne da take gani a idanun matan nan wasu lokuta, ga kuma ta ga sai zubowa suke yi, ta kasa controlling ɗinsu, ga kuma wani irin yanayi da take ji ta wanda bata ma san ko menene shi ba. Kwanciya ta akan kujera tana ci gaba da rera kukanta a hankali. Ta kai almost 10 minutes a haka kafin ta jiyo muryar a saman kanta. "Are you okay?" Tsaye da kukan nata ta tana buɗe idanunta.
Jin ta yi shiru ne bata kuma ɗago ba ya sa shi sake faɗin, Do you mean be need some help?" Shiru ta yi tana kuma wulwula idanunta kafin kuma ta shiga ɗago da kanta a hankali tana sauke idanunta cikin nasa. Saurin mai da kanta ta yi tana rintsa idanunta. Mamaki ne ya kama shi a ransa. Ya ce, "Is she normal?" Yana mai tsugunnawa. "Hey," ya sake faɗa. A hankali ta miƙe zaune tana wulwula idanunta kansa a ƙasa. "Are you okay? Why are you sitting here alone crying?" Shiru ta bata ba su amsa ba. Sai ma idanunta da ta kafa musu tana kuma kallon idanun nasu kasancewar fuskarsa ɗauke da face mask. Waving hannayensa yi akan fuskarta inda ta ba hannun nasa da kallo tana sake maido idanunta kansa. "What is your name?" ya faɗa. Shiru ta yi nan ma, just staring at him. To ko dai kurma ce? Ya faɗa hakan ne a ransa kafin kuma ya ce, "Are you lost?" Nan ma shiru ta yi tana kallon sa kafin kuma ya miƙe daga tsugunnin da yake na faɗin, "Well, I'm leaving then, tunda ba za ki magana ba," ya faɗa yana juyawa da niyyar ya yi tafiyarsa. Riƙo rigarsa ta yi ta baya, hakan ya sanya shi tsayawa tare da juya yana kallon ta. A hankali ya ce, seems like ta shirya magana, kafin kuma ya magana yadda za ta je ce, "So now tell, what are you doing here all alone?" Ta inda ta bullo ta masa pointing da yatsanta, haka ya sanya sa mai da dubansa a wurin. "What wanne what? Ban gane ba," ya faɗa yana kallon ta. Sake nuna masa wurin ta har sau uku kafin kuma ya ce, Okay." Yana duba agogon da ke sakale a waist ɗinsa kafin kuma ya ce, "Alright, I guess daga nan wurin kika fito ko? Get up then." Kallonta ya tsaya yi, ganinta ta zuba masa idanu tana kuma kallon hakan ya sanya shi sake faɗin, "Get up, lady." Ganin ya yi mata alamu da hannu ya sanya ta yunkurawa ta miƙe da ƙyar kafin kuma ya gaba yana faɗin, "I wonder ta yanda kamar ki ba za ta iya ɓata da za ta iya ɓata a cikin asibitin nan. I have a lot to cover, but kina neman ɓata min lokaci." Duk shi kaɗai ne, shi kaɗai ke magana shi, not knowing Dina ma da ta ce can tsaye inda ya baro ta. "Why are you so quiet, lady? Ko dai ke kur?" Bai iya ida maganar ba sakamakon juyawa da ya ganta can tsaye inda ya baro ta ta zuba masa watery eyes ɗinta. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.